Mu ji tsoron Allah game da haƙoƙin mutane, domin haƙoƙin mutane nauyi ne wanda mutum bai da gadon bayan da zai ɗauka. Nauyi ne wanda mutum bai tanadi gamman da zai ɗauka ba. Bala'i ne da tashin tashina. Haƙoƙin mutane hisabi ne mai tsauri, hisabi ne mai tsawo a gaban Allah ranar tashin alkiyama. An karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk wanda ya san akwai wani hakkin ɗan uwansa da ke kansa, ka taɓa mai mutuncinsa, ka taɓa mai dukiyarsa, ka shiga wani hakkinsa, kowane irin hakki ne, ka san cewa ɗan uwanka yana da shi a kanka, yi ƙoƙari ku warware tun a nan gidan duniya kafin a je lahira, inda babu dinari, babu dirhami, ba pounds, ba dollars, ba sefa, ba komai. Idan ka je lahira gaban Allah kana ɗauke da hakkin ɗan uwanka, to yadda za a yi a warware shi ne, idan ka zo da lada, kana da wani aikin alheri na sallarka da kai, kana da wani aikin alheri na azumin taɗawu'i da kai, kana da wani aikin alheri na zakka da kai, kana da wani lada da za a baka dangane da hajji da kai, ko sadaka, ko abin da ya kama da haka, to wannan ladan shi za a ɗauka, duk waɗanda ka cuta ka zalunce su, a riƙa biyan su da wannan ladan naka. Idan baka je da ladan da zaka iya sauke ko biyan haƙoƙin da suke kanka da shi ba, to su waɗanda ka zalunta ka cuta, waɗanda suke da hakki a kanka, to za a sa su ne a layi, sai a riƙa kamfatowa daga zunubansu gwargwadon abin da ka cuce su ka zalunce su, a ringa lafta ma a kanka. A ƙarshe a tattara ka da waɗannan zunuban a wurga ka cikin wutar jahannama, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. In ka zo da ladan da shi za ka biya, idan ya ƙare shikenan sai a koma ɗaukan zunubansu ana ɗora ma, ladanka ya ƙare kuma ga zunubi an ci gaba da lafta maka. In ba ka da ladan kuma tun farko, zunuban nasu za a riƙa kamfatowa ana lafta maka, ɗoriya akan naka zunubin da ka je da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, riwayar Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, kun san wane ne matsiyaci? Kun san wane ne fallasashe ranar tashin alkiyama? Suka ce mu a wajenmu fallasashe ko matsiyaci a nan a gidan duniya shine wanda bayi da ko anini, shine wanda bayi da ko biyar, bayi da ko naira. Wannan shine matsiyaci a nan gidan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to matsiyaci a lahira ba shine matsiyaci a gidan duniya ba. Matsiyaci a lahira shine wanda zai zo gaban Allah subhanahu wataala, yayi sallah, yayi zakka, yayi azumi, yayi hajji, yayi sadaka, a gefe guda kuma ya zagi wannan, ya ci naman wannan, ya yi raɗar wannan, ya yi annamimancin wannan, ya cuci wannan, ya ci kuɗinsa, ya ci mutuncin wannan, ya zo da hakkokin mutane a kansa. Sai a saka waɗannan mutanen da suke da hakki a kansa a layi, sai a riƙa ɗaukan ladan da ya zo da shi na sallan nan da zakkan nan da hajjin nan da sadakokin nan nasa, sai a riƙa biyan waɗannan mutanen da ya cuta. Idan ladan nan nasa gaba ɗaya na kyawawan ayyukansa ya ƙare, waɗanda ya cuta ya zalunta kuma ba su ƙare ba, sai a koma ɗauko zunubansu ana lafta masa. A ƙarshe in aka gama lafta mai zunuban nasu, sai a haɗa shi da shi da wannan lodin zunuban nasa, sai a wurga shi wutar jahannama. Allah ya kare mu.